Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na huɗu. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Sai kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban wannan labari na Zulaihat Rano. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da wannan shine labarin rayuwata da kuma taki ke ce Khadija Yasir Ma'azzam. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ji ci gaban labarin. Hawaye masu zafi Ni'ima ke fitarwa na tausayin irin rayuwar da maminta ta yi. Tun kan ta zo duniya mahaifinta ya ce baya son ta duniya, maminta kaɗai ce mai son ta tunda ta iya jure wahalhalu, ciki har da igiyar aurenta don son zuwanta duniya. Hannu mami ta sa tare da share mata hawaye ta ce, "Ya isa haka ummina, lokacin kuka ya wuce. Yanzu burina shine ganin mahaifina in dai yana raye, don kullum addu'a nake matuƙar yana raye Allah ya bayyana shi." "Amin mamina, insha Allah zan taya ki addu'a Allah ya bayyana shi. Yawa yar albarka, tashi maza ki je ki kwanta, dare yayi nisa kuma. Please my daughter, kar ki sa damuwar abin a ranki. Yanzu dai kin san matsayinki, kina da uba, sai dai muddin bai bayyana kansa ba, ba za ki je inda yake ba." "To mami," Ni'ima ta amsa tana tafiya bedroom ɗinta. Da misalin ƙarfe 8 na dare zaune suke kan kujerun dining table, kowa ka kalla cokali ne a hannunsa yana cin abinci. Kallo ɗaya zaka musu ka san duk uwa ɗaya uba ɗaya ta haife su ta dalilin mugun kaman da suka yi. Alhaji Yusuf Modibba kenan zaune da iyalansa suna cin abincin dare. Shahararren mai kuɗi ne wanda idan aka yi ittikafi in dai bai zo na ɗaya ba a masu kuɗin Kaduna, to kuwa zai iya zuwa na biyu. Matarsa ɗaya Hajiya Amina da 'ya'yanta huɗu, don haihuwar bisa tsari suka yi. Musaddiq shine babba, sai mai shekaru 25, sai mai bi masa Maryam mai shekara 18, sai Sadiq ɗan shekara 11, auta Hanifa shekarunta 6. 'Ya'ya ne 'yan gata wanda suka tashi cikin hutu da jin daɗi, sai dai duk da irin gatan da suke ciki sun sami kyakkyawar tarbiyya. Matsalar Hajiya Amina ba ta son talaka ko ƙananan masu kuɗi, ba yadda ta yi mu'amala da su ba. Ta fi son yin mu'amala da masu kuɗin gaske kamar su. Addu'a take kullum har kar Allah ya sa Musaddiq ya nemo 'yar talakawa a matsayin matar aure, don ba za ta taɓa yarda ta haɗa jini da talaka ba. Allah sarki talaka bawan Allah. Bayan sun kammala cin abincin kowa ya shige ɗakinsa. Wannan ce al'adar gidan, idan sun gama dinner ɗaki suke wucewa, ba sa zaman falo. Musaddiq ne zaune cikin ɗakinsa tare da zuba uban tagumi. Duk ta inda ya juya fuskar ta yake gani. Yau ne ganin farko da ya mata, amma gaba ɗaya ta susutar masa da tunani. Tsaki ya ja cikin zuciyarsa, me yake damuna ne haka? Abin da ban taɓa ji ba yau shi ke shirin faruwa da ni. To ko dai son yarinyar nake yi? No, yayi saurin bawa kansa amsa. Ganin yana shirin takurawa kansa da tunani, sai yayi saurin tashi ya shiga toilet tare da sakarwa kansa ruwan sanyi, duk don ya rabu da tunanin yarinyar can. Yana fitowa shafa mai yayi, sannan ya hau kan lafiyayyen gadonsa wanda ya ji shimfiɗa na alfarma. Abin mamaki da tunaninta ya tashi bayan ɗimbin mafarkin da ya yi da ita cikin baccinsa, har mamakin yadda yarinyar ta samu wajen zama a zuciyarsa yake. Ko tuna ta yayi, wani farin ciki na musamman yake kama shi. Allah Allah yake yamma ta yi ya je don ya sake ganin beauty face ɗinta. Ya san ko ya je da rana tana school, shi yasa ya bari sai da yamma. Ko a wajen break iyayen shi sun kula da yanayin farin cikin da yake ciki, har momi tana zolayar shi. Ko dai dan momi yayi tsuntuwa ne? Murmushi ya ce, "A haba dai momi, me kika gani hala?" "No, gani nayi kawai kayi kana cikin farin ciki, ko dai sarkuwa ake shirin kawo min?" Momi ta gama tambayar cikin zolaya. Sosa kai ya fara tare da murmushi ya ce, "Haba momi, babu komai fa." Yana gama faɗa, yana gama bata amsa ya miƙe, bai son momi ta fahimci komai. Hankali tashi mami ta yi wa Ni'ima sannu. "Ummin mami, me ya same ki haka?" Da ƙyar Ni'ima ke buɗe idonta wanda suka yi mata nauyi, murya a A dashashe ta ce, "Mami, kaina ke min ciwo da zazzaɓi." Ni'ima ta ba ma Mami amsa. "Subhanallah, sannu Ummi na, bari na kawo miki magani ki sha sai ki kwanta." "To Mami," Ni'ima ta amsa. Ruwa Momi ta kawo mata da magani, ta je kicin ta ɗauko mata abinci. Zama Mami ta yi kusa da Ni'ima ta ce, "Yauwa mama na, fara cin abincin sai ki sha magani." Haka Ni'ima ta tashi ta fara cin abincin duk da bakinta babu daɗi. Kaɗan ta ci ta ce, "Mami, na ƙoshi." Miƙa mata maganin Mami ta yi ta ɓalla. Mami ta yi ta ce, "To sha maganin." Tana gama shan maganin minti 10 ta yi zaune sannan ta kwanta. Mafarin ciwon Ni'ima sanadin kukan da ta sha a daren jiya ne na labarin da Mami ta bata. Bata farka ba sai bayan la'asar. A lokacin kam alhamdulillah ta samu sauƙi. Wanka ta soma yi sannan ta rama sallolin ta. Shiryawa ta yi cikin doguwar rigar ta baka mai kyau wanka wanda ya amshi jikinta sosai, ta yi kyau. Falo ta nufa inda Mami ke zaune tana duba wani littafi addu'o'i. Murmushi ta saki ganin Ni'ima ta fito da alama ta ji sauƙi. "Alhamdulillah Ummi na, ta ji sauƙi," Mami ta yi magana tana aje littafin. Wajen Mami ta isa tana faɗin, "Mami na, ina son ki sosai." "Ni ma ina son ki Ummi na," Mami mai maida ta maida mata da martani. Buɗe baki ta yi da niyyar magana suka ji sallama. Ɗago kai da za ta yi sai ko idon su ya haɗe da na juna. Kallon juna suka yi fuskar su ɗauke da murmushi. Da sauri Ni'ima ta sadda kanta ƙasa don wani irin kallon yake mata. "Barka da zuwa Musaddiq, kai ne da yamman nan? Sannu da zuwa," Mami ke maganar fuska a sake. Muryarsa mai daɗi ta ji yana gaisar da Mami bayan ya zauna a kujerar da ke fuskantar Ni'ima. "Lafiya ƙalau Musaddiq, ya su Hajiyar suke?" "Lafiya lau, sun ce a gaishe ku." Ita kam Ni'ima tashi ta yi ta nufi kicin ta haɗo wa Musaddiq abin sha. Cikin natsuwa take tafiya tun da ta fito ya zuba mata ido yana kallon ta. Tambihi yake wa Allah da irin kyakkyawar halittar da ya yi wa Ni'ima. Muryarta ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya faɗa. "Uncle Musaddiq, ina yini?" Ni'ima ta fara gaisar da shi cikin sanyin murya. Har tsakar kansa sai da ya ji maganar, musamman yadda ta kira yi sunansa, sai ya ji duk duniya ta fi kowa iya faɗar sunan. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Na gode," sannan ya ɗauki kofi ya soma tsiyayawa tare da kaiwa bakinsa. Ni'ima dai barin wajen ta yi ta koma bedroom ɗinta don kallon da Musaddiq yake mata. Kashe mata jikinta yake yi, bin bayan ta yi da kallo lokacin da ta nufi bed ɗinta. Ajiyar zuciya ya sauke. "Mami, wai yau lafiyar ta ƙalau kuwa?" Cikin rashin fahimta Mami ta ce, "Wace?" "Antin su Sagir nake nufi," a sanye ya yi maganar. "Au, wai Ni'ima kake nufi? Ai yau da zazzaɓi ta yi ne, yanzu ma da yamman nan gab da zaka shigo ta samu sauƙi," Mami ta bashi amsa. "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi," cikin tausayawa ya yi maganar. "Amin," Mami ta amsa. Musaddiq ya miƙewa tare da cewa, "Mami, ni zan wuce, dama leƙowa na yi na gaida ku." "Aiko mun gode sosai da gaisuwa. Allah ya bada lada ya albarka, ka gaida mamin taku," Mami ta yi maganar fuska sake. "Insha Allahu za su ji," ya yi maganar yana fita. Alhaji Musa Abba shine mijin Mami, ɗan kasuwa ne, yana da tarin dukiya. Matan aurensa uku, Hajiya Saude ita ce uwar gida wacce suke kira Mama. Tana da yara biyar, maza uku mata biyu, Abdulhakim, Abdulrashid, Fatima, Maryam, autarta Salma. Duk 'ya'yan manya ne don su uku sun yi aure yanzu, daga Maryam sai Salma suka rage ba su yi aure ba. Sai Hajiya Jamila wacce suke kira da Anti Mama, ita kuma yaranta uku ne. Abdul Nasir shine babba sai mai shekara 28, sai Hafsat wacce ke shekara 20, sai auta Suhaila wacce ke shekara 16. Duk cikinsu ba wanda ya yi aure, makaranta suke. Abdul Nasir kam tuni ya fara aiki don shi soja ne, baya ma zama a garin. Sai Zainab da ta kasance amarya, wato mamin Ni'ima, ita ke da yara biyu, Sagir da Nazir. Mama da Anti Mama tare suke ni. Kusa dai anti ita ke tsara mama komai. Sun daɗe mami sun haɗe ma mami kai, san ba sa sanya ta cikin sabgar su. Allah ya yi mami da haƙuri, don haka ba ta taɓa damuwa da halin da suke nuna mata ba, don ita dai da zuciya ɗaya take zaune da su. Ni'ima da Suhaila duk a shekara ɗaya aka haife su, sai dai Suhaila ta fi ta watanni. Sai Maryam, ita kuwa ta girme su. Maryam da Suhaila ba su ƙaunar ganin Ni'ima a gidan, Kullum cikin zagi da goranta mata suke. Ita kam Ni'ima ta kasance yarinya mai haƙuri da natsuwa. Kullum mami faɗa take mata akan duk abin da su Suhaila za su mata kar ta tanka musu, sun ci darajar mahaifinsu kuma babu ruwanta da su. Sosai Ni'ima ta ɗauki nasihar maminta. Wannan kenan. Tun lokacin da ya shigo gidan ta gan shi, ta tsaya jiran ganin ya nufi sashen su, sai ta ga yayi sashen su Ni'ima. Sosai hankalinta ya tashi har ta soma addu'a Allah ya sa ba wajen Ni'ima ya je ba, don har ga Allah ita kam son sa take yi. Firgigi ta dawo daga tunaninta jin muryarsa yana faɗin, "Lafiya ko Suhaila?" Babu komai fa yaya Musaddiq," ta fashi amsa. "Ok, to ai da sauƙi, na ga sai magana nake yi maki ba kya ji na." "Babu komai," ta kuma bashi amsa. Gyaɗa kai kawai yayi sannan ya buɗe motarsa ya bata wuta. Da kallo ta bi shi na mamaki da lamarin Musaddiq ya bata mamaki. Rai ɓace ta koma shashin su inda mahaifiyarta take. Nan ta je ta zauna, kallon ta uwar ta yi ta ce, "Lafiya kuwa Suhaila kika shigo baki cikin walwala?" Ƙara turo baki ta cikin shagwaɓa ta ce, "Anti, wallahi Musaddiq ne ya ɓata min rai tun ɗazun ina zaman jiran sa ya fito, shine yana fitowa bai ko saurare ni bai ja motar sa yayi gaba." Cikin sauri anti ta katse mata maganar da faɗin, "Ban gane yana fitowa yayi gaba ba, wa kike nufi?" "Musaddiq fa na ce maki," Suhaila ta yi maganar cikin ƙosawa. "Musaddiq? Da yaushe ya shigo gidan kuma da yaushe ya fita? Don bai shigo nan shashin ba." "Daga shashin maman su Sagir fa yake." "Wallahi anti ina tsoron kar Musaddiq ya ce yana son waccan banzan yarinyar mara asali, da ni kam na daɗe ina son Musaddiq a raina." Suhaila ta gama maganar har hawaye sun ɓalle mata. Dariyar rainin hankali anti sai ta ce, "Haba Suhaila, taya Musaddiq zai so wata Ni'ima? Ke ma kin san hakan ba zai yiwu ba. Shi kansa ba zai fara ba don mominsa ba ta ƙaunar haɗa jini da talaka, balle kuma ita Ni'imar da ba ta da asali gare ta ba. Yarinyar da ba ta da uba, ki kwantar da hankalinki, kamar kin auri Musaddiq kin gama." Cikin rarrashi anti Mama ke wa Suhailat magana. Wani irin farin ciki ya kama Suhailat jin abin da antin tata ta faɗa. "Yauwa anti na, haka nake son ji." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Mun gode.